Ya ‘yar uwa, duk abin da za a gaya miki akan muhimmancin aure, ibadar aure ya wuce gaban haka. Duk abin da za a gaya miki na misali akan aure, girman ibadar auren ya wuce haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har misali ya bayar, ya ce da za a umarci wani ya sujjada ai wani haƙiƙa shaiɗan yana zagayawa a cikin jikin ɗan adam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma cewa ina jiye muku kada shaiɗan ya dinga raya muku munanan abubuwa a cikin zuciyarku. Sai Allah ya ce haƙiƙa bayina tsarkaka ba zai yi galaba a kansu ba. To don haka nake jan hankalin maza da mata, ku daina tunanin cewa ko ina ɓangaranci ko ina ware wani ina gaya wani. Ko ɓangaranci nake ko ba ɓangaranci nake yi ba. Buƙata ta a nan ita ce dukkaninmu masu kuskure ne. Mu gudu tare mu tsira tare. Zaman aure ibada ne. Ya kai ɗan uwa, kada ba dan ba ta kyautata maka ya sa kai kuma ka fusata. Ka daina soke nauyin da Allah ya ɗora maka, a'a. Haƙiƙa duk yawanci waɗanda Ubangiji yake ba su gidan aljanna. Kai tsaye kaga Allah ya baka gidan aljanna, wallahi akasarin su ba yawan sallar su ba ne, ba yawan azumin su ba ne, ba kuma yawan zakkar su ba ne. Kyautata wa ɗan uwanka zakai, sai Ubangiji ya maka gafara. Mace ko baka santa ba, in Allah ya haɗa ka da ita ka tausaya mata, uwa ce. Balle wacce Allah ya tsara maka zama da ita a bigire ɗaya. Ta baro mahaifiyarta, ta baro ƴan uwanta, ta zaɓi ta zo ta zauna da kai, ku haɗu ku shiga gidan aljanna tare. Ku yi aikin alkhairi, ku raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda da amana an gama ta. Shaiɗan ku ba yanda zai saka ido ya bar ma'aurata su tafi aljanna salin alin ba sai ya jarabce ku ba. Dole a zaman aure sai an jarabce ka, ita ma an jarabce ta. To don haka dan Allah duk a yanda muka samu juna mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Wallahi haƙurin nan shine matakin nasara. Nasara ita ce kuma ka dace ka shiga aljanna. Kar ka ce ba ta yi maka kaza, kai ma ba za ka tauye mata haƙƙinta ba, za ka yi mata kaza ba ɗan uwa, a'a. Ka yi haƙuri, ka duba Allah, ka yi abin da ya ce ka yi. Ke kuma ke ma kar ki ga baya miki kaza, ki ce ki ma bari ki bijire, a'a. Ke ma ki duba Allah, ki yi abin da Allah ya ce ki yi. Duk wanda a cikin ku ya tsallake wani hukunci na aure, ba fa da wani ɗayan yake ba, da Ubangiji yake. Sheɗan ne yake sa mu muke fusata, muke fushi akan duniyar da ba tabbas ne da ita ba, doma za mu yi a cikin ta ba. Don haka dan Allah dan Annabi maza da mata mu yi haƙuri, maza a daure a sauke nauyi da haƙƙin da Allah ya ɗore ko don gudun raini. Yawwa. Ke ma ƴar uwa a riƙe daraja ko don gudun raini a sauke nauyin da Allah ya ce a sauke. Abu umarnin Ubangiji a zauna lafiya. Ina wa kowa fatan alkhairi. Manzon Allah mai soyayya ne da iyalinsa. Manzon Allah mai kyautatawa ne da iyalinsa. Duk mai ƙaunar Muhammadu Rasulullahi, duk masoyin manzon Allah zaka gan shi da gaske, to yana koyi da halayen manzon Allah. An san ba za a iya 100% ba, amma dan Allah ƴan uwana masoya manzon Allah, ku ja iyalinku a jiki. Ka mai da matarka ƙawarka, ka mai da matarka ƴarka, ka mai da matarka abokiyar shawararka. Ku dinga sauke nauyin da Allah ya ɗora muku, wallahi shi yake kawo raini. Duk wani rainin ƴa mace in dai za ka yi mata abin da ya kamata ka yi mata kuma ka yi mata ihsani, ihsani ba sai ka ce in ga kuɗi ba. Ka mutunta ta, ka bata girmanta, ka yi mata nasiha in ta ba daidai ba. Sannan duk ɗawainiyar da Allah ka sauke, wallahi sai ta ga girman ka. Dan Allah, ƴan uwana maza, na san ku masoyan manzon Allah ne, kuma kuna so ku tashi a ranar alkiyama kusa da manzon Allah. Ku tausaya wa mata, ku tausaya wa mata, zuciyar mata mai rauni ce. A yi haƙuri da juna. Ka sauke nauyi, in baka bata ba ta da inda ce ta samu. Amma sai a dinga saka wa mata ɗawainiyar kansu, ya za ta yi? Kuma ka dinga sa ran za ta yi maka biyayya. Ina ta samu nutsuwa? Dan Allah ku ja matanku a jiki, ku tarairaye su, sannan ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Ku yi musu adalci. In sun muku laifi ku musu nasiha. Maza da mata duka ku yi haƙuri, ni kowa nawa ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, ya ce haƙiƙa shaiɗan yana zagayawa a cikin jikin ɗan adam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa haƙiƙa ina jiye muku tsoro kada shaiɗan ya dinga raya muku abubuwa marasa kyau a cikin zuciyarku. Dan Allah maza ku dinga jan matanku a jiki.
Ku dinga sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Shi ke kawo raini. Suke ganin ai ba kwa yi musu, su ma ya za a yi muku. Duk da cewa wannan kuskure ne, ba zan fasa faɗa ba. Kowa ya nemi dacewa a gurin Allah. Kallon wani yana yin aiki ba daidai ba, kai ba zai sa ka ce ba za ka ba, sai dai zuciyar ɗan adam. Ku dinga nuna musu kulawa. Matarsa tana da ciki, sannu ba zai iya ce mata, balantana ya ce ya kike ji, balantana ya ce mata me kike so, me za a siyo miki, ba zai ba. Kula wannan ai da daɗi. Ku dinga musu adalci. Dan Allah, dan Annabi maza. Duk wanda ya aure masoyin manzon Allah ne. Ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya fi kowa adalci manzon Allah. Duk yawan ibadan manzon Allah da yake da majalisai da zama da sahabbai, yana ba iyalinsa lokaci, a yi soyayya, a yi tarairaya. Amma kai yanzu sai ka ce wai ka fita neman kuɗi, busy ya maka yawa. Duk busy ke yi ba. Wasu mazan suna iya ƙoƙarin su, kuma akasari masu ɗaukar ɗawainiyar iyalin nasu su aka fi jarraba da mata marasa ji. Matan da suka fi biyayya aure kuma za ku ga akasarin su wallahi mazajen ba sa ɗaukar ɗawainiyar su da na 'ya'yansu. Wani bai san baki da lafiya ce miki sannu ba, bai san ya siya miki magani ba, bai san ya baki abinci ba ma. Wani namijin ma in ya baki abincin ba zai sauke duka nauyin da Allah ya ɗora masa ba. Haba ɗan uwana, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah babana, ka ji tsoron Allah yayana. Ita fa mace amana ce Allah ya baka. Ku dinga sauke nauyin haƙoƙin matayenku, za su yi muku biyayya. Kyautatawa, kyautatawa, ci da sha da sutura wani zai bayar, amma ba magana mai daɗi, ba ja a jiki. Yanzu da akwai wacce ce, malama wallahi mijina na kai ƙararsa gida ya fi so 10, ba shi da lokacin zama mai hira, ba zai dawo ba sai na yi bacci, sannan kuma ba zai tashi fita ba sai lokacin da na tashi da safe na gama breakfast yana karya zai fice, ba zai dawo ba sai na yi bacci. Ya kai ɗan uwana mai albarka, ka sani ita mace mai rauni ce. Ita mace tun da Allah ya halicce ta a rauni ya halicce ta. Rayuwarta gaba ɗaya ba alaƙanta ta rayu da kanta ita kaɗai ba. Tun a farkon rayuwar mace ita a ƙarshen kulawar iyaye take tashi, kuma a ta biyu rayuwarta ta tashi a kulawar mijinta, sannan a kulawar ‘ya'yanta. Ita har abada ‘ya mace rauni ne da ita. Shi yasa aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Shi yasa ku dinga kyautatawa matan ku zato, ku dinga jan su a jiki, ku dinga kyautata musu, ku dinga haƙuri da su. Sai an yi haƙuri da mu, mu haka Allah ya halicce mu. Akwai matan da da yawa suna son su yi muku abu na kyautatawa, amma kuna gwale su. Yanda kake so a rarrashe ka, ita ma haka take so a rarrashe ta. Dan ya ke uwa mai albarka, ki sani duk abin da za a gaya miki akan biyayya da ibadar aure, wallahi tafi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har misali ya bayar, ya ce inda za a umarci wani ya wasu wani sujjada bayan Ubangiji, to haƙiƙa da za a umarci mace ta yi mijinta sujjada. Allahu akbar. Duk duniya wa aka ba wannan misalin, wa aka taɓa kusanta shi da wannan misalin in ba ibadar aure ba, in ba miji ba? Da fa za a yi wani sujjada, mana da za a bauta wa wani bayan Ubangiji, to fa da Allah zai yi umarni mace ta bauta wa mijinta kenan. To kun ga kuwa girman wannan ibada ba fa ƴar ƙanƙanuwa ba ce. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa aikin alkhairi. Shi kuma aikin alkhairi ba zai gushe ba har sai ya ja ka zuwa gidan aljanna. Amma ‘yar uwa, akwai wahala. Amma duk abin da aka ce za a samu aljanna a cikinsa, ya zama dole sai ka yi haƙuri a cikinsa, sai ka yi ibadar da aka ce ibada ce. Kullum ina ƙara gaya muku, na ga mata duk sun fusata, suna ta kawo min ƙorafin cewa mazajensu ba sa musu kaza, su ma ba sa bin umarnin Allah. Wallahi azim, wallahi azim, ba wanda zai yi wa Ubangiji biyayya ya ga daidai. Amma ke ki tsaya ki gyara naki tsakaninki da Ubangijin. Dan wani ya kafirce, kai ma sai ka kafirce, ai ba zai yiwu ba. Kowa so yake ya samu kusanci. In an tashi, kabarinki daban, kabarinsa daban. Idan Allah ya ce yayi yaƙi, ke da ya ce ki yin ki mana. Idan kin ke ci bai yi ba, ke ba za ki ba, to tsaya. Ke kina tunanin cewa kenan dan shi ke ba dan Allah ba. Ai duk abin da zaki kalli Ubangiji ki yi shi, yar uwa mai albarka, ba za ki kalli waninki ba. Ki yi fatan saduwa da Allah lafiya, wallahi shine mafitarki. Na dawo gare ku kuma iyaye na maza. Dama ina faɗa muku, Ko ban gaza ba, dan dai ku Allah ya yi ku rijalin ne, kuna da dauriya, kuna da juriya. Ko na gaya muku gaskiya ba kwa fitowa ku ce wai ni ban yi daidai ba. Amma su mata muna da rauni. Ba wai laifi ba ne dan sun fito suna ce min wai na goyi bayan ku, su kuma bana faɗa abin da kuke yi. Na faɗa ɗin, amma da na zo ina faɗan naku sai suka nuna cewa ai nasu nake faɗa, ku ban faɗi naku ba. Ya kai ɗan uwana mai albarka, ka sani ita mace mai rauni ce. Ita mace tun da Allah ya halicce ta a rauni ya halicce ta. Rayuwarta gaba ɗaya ba alaƙanta ta rayu da kanta ita kaɗai ba. Tun a farkon rayuwar mace ita a ƙarshen kulawar iyaye take tashi. Kuma a ta biyu rayuwarta ta tashi a kulawar mijinta. Sannan a kulawar ‘ya'yanta, ita har abada ‘ya mace rauni ne da ita. Shi yasa aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Shi yasa ku dinga kyautatawa matan ku zato. Ku dinga jan su a jiki, ku dinga kyautata musu, ku dinga haƙuri da su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu ce muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ‘yan uwa ‘yan makaranta, lectures ɗinmu da muka yi na baya mun yamutsa hazo, ma'ana mata da yawa ba su ji daɗin wannan lectures ba, saboda an ce an ba da misali. Wannan misali da aka bayar akan iyayenmu na da, yanayin yadda suke biyayya aure, yadda suke mutunta mazajensu, da yadda suke riƙe mazajensu hannu biyu. Mata da yawa duk abin bai musu daɗi ba. To ai ‘yar uwa, misali ne na alkhairi aka kawo don mu gyara, mu ga mu ba wani abu muke yi ba. Ba a je kan annabawa ba ko matan sahabbai ba. A'a, tun a matan duniya iyayenmu da kakanninmu ga yanda suke yi. To ai misali ne aka baki ‘yar uwa. Amma na ga ‘yan uwa mata duk an ɗau fushi, ana ta yo min message, ana ta yo min comment, malama ni mijina kaza yake min, ta ya zan masa kaza, malama ni ga halin da nake ciki. Amma kuma akwai waɗanda da yawa su ne wa mazajensu abubuwan alkhairin, amma mazajen ba sa gani. Na ce to ai duk wanda yake bibiyar lectures ɗina zai ji babu ɓangaren da ba ma taɓawa. Ba muna ware wani ɓangare ba ne mu gaya musu, wani ɓangaren mu ƙi gaya musu, a'a. Kowane ɓangare muna gaya musu lillahi billahi. Buƙatar mu ita ce a gudu tare a tsira tare. Dukkaninmu masoya manzon Allah ne. Kuma duk abin da muke so shine mu tashi a ɗa'ar Ubangiji. Mu tashi da soyayyar manzon Allah. In mun mutu mu rabauta da gidan aljanna. Duk wannan shine gwagwarmayar da muke yi, ba wani abu ba. Tunasarwa ce akan a gyara. Ba wani ɓangare da na zaɓa na fi son maza ko na fi son mata, a'a. Kowane ɓangare ina tare da su, kuma so nake kowa ya samu dacewa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai ki tsaya ki girman kai, wai ke sarauniya, sarauniyar mahaukata? Kina can wata ta ƙwace miji, kina ta hauka, kina yawon malamai budin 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 budin, ai gashi can ya auro wata ta asirce shi. Ba asiri, ya auro mai kula da shi, ya auro mai tattalin sa. To don haka ki farka. Wallahi wayewa, cikakkiyar wayewa ita ce ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Ka bi mijinka shine wayewa. Duk wata mace wayayya fitacciya wacce za a ce wannan ta fita, ma'ana ta fita ta cika wayayya, to ta iya kula da mijinta. Idan mijinta ya dawo gida to sarki ne. Za ki ga ba ta son ya motsa, duk abin da yake buƙata kafin ya nema an masa. Jiransa ma ake zo ya ce a yi. Ta tsuguna ta gaida mijinta abu hannu bibbiyu, duk abin da ya kawo mata ko mun ƙanƙantarsa ta ce an gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya buɗa maka ƙofofinka na halak, Allah ya faranta maka, Allah ya tsare min kai, Allah ya kare min kai. Gobe ba zai ƙara mata ba? Amma na ce a baku kuɗin salon, maza sun ce suna baku rainuwa ce, shi yasa suka daina. Ki daina rainuwa yake ya uwa, ki biyayya, ba kiya biyayya sai san a baki? Girman kai? Wallahi mu cire wannan girman kai, siffa ce ta sheɗan. Ba abin arziki ba ne girman kai. Ya ƴar uwa, ki saki jiki, ki bi mijinki, ki rufe idonki. Ai wayewa shine a ganki kina biyayya aurenki. Har wani ikirari da ake ce wata ɗauki miji uba ta mutu marainiya saboda jahilci, rashin tunani. Allah ya ce ki yi abu, sannan ki ce wanda wai ya ɗauki wannan mutumin da aka ce shine shugabanki, wai kika ɗauke shi matsayin shugaban mahaifinki wanda zai ɗauki majibincin al'amuranki, wai kin cika wai marainiya ki mutu. To wannan jahilci ne. Duk macen da ta ɗauki miji uba ita ce sarauniya wallahi. Ma'ana ita ce mai hankali, ita ce mai tunani, ita ce mai mutunci da martaba a duniya kuma a lahira ma haka. Rashin tunani ne ai. Shi fa kalmar miji ma a Hausa An samo ta daga asalin majiɓinci, majiɓincin al'amura, ma'ana mai ɗaukar ɗawainiya. Mai ɗaukar ɗawainiya, majiɓincinka. Amma sai a ce wai ke, ai duk wanda ya ɗauki miji uba, ai namiji hankaka ne, gabansa fari bayansa baƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, mata mun halaka. Mu farka daga baccin da muke mata. Mu kama Allah da gaskiya, mu koma Islamiyya. Rashin ilimi ne wannan fa. Allah ya ce ka yi abu, manzon Allah ya ce ka yi abu, Sayyida Fadima, ‘yar Sayyidina Rasulullahi. Sayyida Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya ƙara mana ƙaunarsu da biyayya a gare su, ‘yar gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba wata mace a duniya wacce ta yi gatan Sayyida Fadima. Ba wata mace a duniya wacce take da kyan Sayyida Fadima. Ba wata mace take da asalinta ko dirinta, babu wallahi, kuma ba za a yi ba. ‘Yar gidan Sayyidina Rasulullahi. ‘Yar gidan ƙasaita da isa, Sayyida Fadima, wacce aurenta daga sama aka ɗaura shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ran da za a kai Sayyida Fadima gidan aurenta, ya ce mata, "Fadima, ni ne mahaifinki Muhammad mai ceto a ranar alkiyama. Idan baki bi aure ba, ba abin da zan miki. Babu ni babu ki a ranar alkiyama in baki bi aure ba." To ke ‘yar wace ce da ba za ki biyayya aure ba? Sai ku ce ba sa kyautata muku. Ke ‘yar wace ce? Mijin naki ne ya ce ki bi shi? Ba Allah ne ya ce ki bi shi ba? Waye halicce ki in ba Allah ba? Waye cancanta ki bi shi ki so shi, wanda ya baki lafiya, ya baki ji, ya baki gani, baki bashi ko sisi ba in ba Allah ba? Sannan Allah ya ce ki yi kaza, ki ki? Kuma ki ce don wancan ke dama wancan ne ya ce a ibadar Allah, ba Allah ne ya ce a yi ba? Ku zo ku ga yadda ake biyayya aure a gurin Sayyida Fadima. Ke ɗin banza, ki ce ba za ki bi aure ba? Sai an miki kaza, sai an miki kaza, za ki aure, haure condition, ai baya bani kaza, ai baya bani. Wallahi duk isarki da ƙasaitarki, da kamalarki, da mutuncinki, da alfarmarki, da asalinki, baki isa Sayyida Fadima a gidan Sayyidina Rasulullahi ba, sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya kirawo ta sallallahu alaihi wa sallama sanda za a kai ta ɗakin aurenta. Ya ce, "Ni ne mahaifinki, ni ne mai ceto a ranar lahira. Idan baki bi aure, babu ni babu ki, ba abin da zan miki." Da akwai wata baiwar Allah. Mun je lectures a gidan biki. Bayan mun gama lectures akan yadda mace za ta saka kaya a jikinta ta ja hankalin mijinta da kalamai da komai da komai. Sai take cewa, "Malama, mu yanzu mun girma. Mijina ma ni sam na ga kamar baya son irin waɗannan abubuwa." Sai na ce, "Baya son irin waɗannan abubuwan?" Ta ce, "Eh, baya tarairayar ta, baya so ma dai kawai." Ta fahimci ma shi irin mazan ne wanda ba sa so. Sai na ce mata, "A'a, kar ki ce haka." Na ce, "Akwai kati a wayarki?" Ta ce, "Eh." Na ce, "To bari in baki ƙaramin misali." Ta ce, "To malama." Na ce, "Ɗauko wayarki." Ta ɗauko wayarta. Na ce, "Rubuta masa, mijina, masoyina, abin alfahari na. Ina son ka, ina ƙaunar ka. Dan Allah yau ka dawo da wuri." Ta tura mijinta. Kafin ki ce 5 minutes sai ga mijin nan ya kira. Yana kira su cewa, "A'a, masoyiya." Kawai sai ta ji kunya, masoyiya, irin surprise ɗin nan. Ta ce, "Na'am," irin dai tana kallo na, tana kallon mutane. Sai cewa yayi, "Ta samu ne dama, in ka ji kira samu ne, kaza kaza." Ta ce, "Wallahi ta samu ne." Ya ce, "To yanzu kina ina?" Ta ce, "Ina gidan biki, ban dawo ba." Ya ce, "To yanzu kike so ki dawo ko?" Sai ta ce, "Ni ko yanzu ma." Ya ce, "To bari in zo in ɗauke ki." Ta ce, "To." Bayan ta ajiye waya ta ce, "Tab, ikon Allah." Ta ce, "Malama, ni ai rabon da in hau motar mijina, wallahi na manta. In dai ba rashin lafiya yara ba ko wani abu." Ta ce, "Wannan kalmar ta masoyiya ban taɓa ji ya kira ni da ita ba. Muna dai ‘yan mata za a ce I love you irin wannan abun, amma tunda muka yi aure ba ma irin wannan." Na ce mata, "To ai duk abin da kika san in an miki kina so, mijinki ma yana so. Miji baya girma. Ko shekararsa 100 yana son soyayya da tarairaya daga gurin matarsa. Namiji ɗan lallashi ne. Ko me namiji kika ga yayi miki, wallahi abin da tsiya bata baki ba, wallahi abin da arziki baki, wallahi tsiya bata baki ba, wannan tarairaya ita ke sa a miki ko ba a yi niyya ba." Ta ce, "Ikon Allah." Tana ta ba mu tarihi tarihi, kawai sai ga mijin nan ya zo. Ta ce ko fita ya baya da wuri, sai ya kai ƙarfe nawa bai dawo ba, ashe yana da lokacin ma. Sai gashi ya zo. Suka tafi. To bayan na tafi take min waya, take min godiya. Ta ce, "Wallahi malama, gaskiya mata mu muke cuta kanmu." Ta ce, "Kullum mu ce mu sai an mana za mu yi." Ta ce, "Yanzu da muka fito hanya, Na ji ya fara sakin jiki, ni ma sai na saki jiki, wani abu ma ban san ina faɗar kalaman ba. Na ce ai kai ne kai ma, Allah ka san ina son ka, ina ƙaunar ka. Ta ce muka tsaya yi min siyayya kala kala. Ta ce yanzu dai tun 'yan kwanakin nan, ta ce fitar sama yanzu baya fita da wuri. Ta ce ni ko malama na dage, dan Allah ina so inda wasu sababbin abubuwan ma da zaki gaya min ki gaya min malama, wallahi na ga amfanin wa'yancan. Ta ce yanzu fita ma sai an yi da gaske. Sai ya ƙara lokaci akan yadda yake fita yake fita, kuma dawowa da wuri yake dawowa. Ta ce ni kuma yanzu in ya da malama har rungumo shi nake yi. Ta ce malama ka ga yadda yake jin daɗi, shi ma sai ya rungume ni. Ta ce wallahi yanzu nake jin daɗin rayuwar aure na. Amma da ni gani ba mace ba, ni ba namiji ba. To don haka mata ku gane cewa wasu mazan ba za su fito su ce miki suna son ki kaza ba, kawai ke da kanki ki tunani, ki ta gwada sa'a ki, ki wannan ki wannan har ki ga kin dace da abin da mijinki yake so. Girman kai ne muke da 'ya'yan Hausa, sai a ce sai ki kai min zan maka, a'a, ki masa shi ma zai miki. Dan Allah mata mu gyara. In ya dawo gida tare an yi turaren wuta ko ina yana ƙanshi. An sa kaya masu ɗaukar hankali 'yar uwa. In ya shigo sannu da zuwa. Ko a gaban yara ne ki ringo mijinki oyoyo, su ma su taho oyoyo. Ai ba wani abu kuka na fasikanci ba. Ki kawo masa abin duk abin da yake buƙata abinci kafin ya zo kin gama ki ajiye a gabansa ki bashi. Kuna ci kuna hira, kina zuba masa ruwa a kwaf, kina hira ai an yi kaza an yi kaza, ana dariya. Shine rayuwar aure. Ku kuma maza dan Allah in matan ku suka yi muku waya ku dawo gida, in ba ku wani uzuri ku dawo. Wata har sai ta ɗaurin ɗan kwali yana gabas ya dawo yamma. Turaren ma da yake ƙanshi ya daina. Tana kan kunya ta koma kan gado har ta yi bacci baka dawo ba. Dan Allah wannan ya za a yi ta gane abin da take ciki? Dan Allah maza a kiyaye, in an maka kai appreciating kai murna. Allah ya sa mu dace. Wai matan Hausa me yake damun mu ne? Wannan girman kai namu matan Hausa wallahi shi yake zubda mana da mutunci a idon mazajen mu. Maza yanzu duk misalin su ce ai macen Bahaushe ba ta da daɗin zama. Girman kai, rashin biyayya, rashin tattali, rashin iya soyayya. Kuma a haka na ƙara tabbatar da cewa matan Hausa mun saki al'adarmu. Da matar Bahaushe da aka santa da tattali, da kulawa, da tsafta, da biyayya, da soyayya, da tarairayan miji. Iyayenmu na da idan namiji ya dawo za a zo a tsugunna a gabansa gaisuwa, kowacce ta tsugunna, Alhaji barka da dawowa, ina yini, ina gajiya, ya kasuwa. Idan miji zai ci abinci haka za a zauna a kawo masa abinci, hatta ruwan wanke hannu sai an kawo an wanke masa hannu. Ko me mutum ya kawo godiya suke da addu'a iyayenmu na da. Sannan iyayenmu na da ba sa gaida mijinsu a tsaye. Amma yanzu kuma da ɗin aka yi zaman lafiya, da ɗin aka yi soyayyar, da wahala ka ga da aure ya mutu. Kuma iyayenmu za ka ga har yau kakanninmu suna ba da labarin soyayyar da suka tsakaninsu da kakanninmu saboda yanayin kula na matan Hausawa da tarairaya. Ina kwana Alhaji, a tsugunna, barka da dawowa. In ya zauna a zauna ana masa tausa, sannu da zuwa Alhaji. In zai ci abinci a kawo masa abinci a ajiye a gabansa, ga ruwan wanke hannu, in ya gama a wanke masa. Sannan butan miji ba a barinta babu ruwa iyayenmu na da. Ita kanta butar, wata na ba mu tarihi Hajiya muna dariya, ta ce idan mijinka baya nan in zaka ajiye butar sai ka tsugunna. Ta ce Allah yana kallon mu yanda muke tsugunna miji, to butar sama ita ma saboda biyayya a tsugunna in za a ajiye ta. Saboda ai wannan biyayya da zaka yi wa mijinka in baya nan Allah yana kallon ka. Ka ji fa tsoron Allah irin na iyaye na da biyayya. Amma yanzu aure mata suke sakin Ubangiji, akan aure mata suke kansu jahannama, kuma ku ce wai akan soyayyar dan adam kin ba soyayyar Ubangiji? Akan soyayyar dan adam kin haukace? Kin bar Allah, kin bar manzon Allah? Ki ce kina son wani? Ai yar uwa ki haukace, ki haukace akan soyayyar manzon Allah. Shine ki biyayyar aure, ki ji ki ji, ki gani ki ki gani. Aka ce ki mai da mijinki, ki ji a gidanki ki koma tamkar ƙasa. Ki toshe kunnen ki, toshe ki rufe idonki. A hauki a taka ki. A hauki a tafa ki, a ɗibe ki a zubar da ki, duk ki shiru. Wata rana har Allah ya sa a sauko da ni'ima daga sama, ruwa ya sauko. Ma'ana wata rana har a ga ana yi da ke, a kyautata miki, a ga ƙoƙarin ki, a yaba miki. Wallahi in kika yi haƙuri Allah sai ya taimake ki. Da akwai wani bawan Allah da yake neman aure, tsabar biyayya irin na matarsa da son ta zauna da shi, son ta zauna da shi da son ta rayu da shi. Ya je yake soyayya, hankalinsa ya ɗauke a inda yake soyayyar nan. In ya tafi zance sai ya kai ƙarfe nawa bai dawo ba. Tana son mijinta kuma tana kyautata masa. Sai ta ce masa, mai gida? Ya ce na'am.
Ta ce, "Dan Allah ka daina kaiwa daren da kake in ka kai zance. Saboda ka ga ba girman ka ba ne ba. In ka san zaka dinga daɗewa, ka dinga zuwa da wuri." Sai ya ce to. Yanzu ganin wannan magana da ta yi masa cikin mutunci, wallahi tallahi bai ƙara tafiya ya daɗe ba. Lokacin da aka zo auren nasa, aka kawo kayan auren matar, saboda zumuɗi irin na ango da amarya, sai ya tafi ya buɗe ɗakin, ashe tana biye da shi a bayansa. Yana buɗewa sai ya ce, "A'a, ke ce?" Ta ce, "I wallahi ina bayan ka." Sai cewa ce ya ce, ta ce, "A jarin nasu ya kyau, amma wannan kujerar ta tara hanya, bara in ka ɗaga min a gyara." Ta ɗaga kujerar suka gyara, ta ɗauko tsintsiya ta shashshare ƙurar. Da zaƙewa irin ta ɗan namiji ya ɗebo hotunan sa suka yi shi da amaryar, ya ɗauko ta dinga taya shi suna kakkafawa. Wallahi ya ce wannan abin ya ƙara mata martaba da kima a idonsa. Ya ce to wallahi bai ga matar da zai aura a duniyar nan ta zo cikin gidansa bata bi wannan matar ta zauna lafiya ba. Ya ce la ba isa ba. Kashe wannan a ji. Na je lectures rannan na aure, nake wa amarya nasiha ta yi haƙuri, ta so mijinta, ta bi mijinta, ta dinga yi masa biyayya, ta dinga dressing mai kyau, tana sa English wears, tana tsuguna tana gaishe shi. Ina faɗar tsugunno, gaba ɗaya matan gurin sai aka sa ihu. Na ce, "A'a, me ya faru?" Suka ce, "Malama, kuma kawai sai a tsuguna a miji? Ai sai ya raina ka." Na ce, "Subhanallah, subhanallah." Matan Hausawa. Ni ban san yadda aka yi ba duk matan Hausa suka ɓaci. Saboda iyayenmu da kakanninmu suna ba mu tarihi yadda suke rayuwarsu a da. Za ka ga mai gida ana bin sa sau da ƙafa. Idan ya dawo za a zo a tsuguna da rana, sannu da zuwa, a gaisuwar daban, gaisuwar safe daban, gaisuwar dare daban. In ya zo ya zauna haka aka ce za a zauna, yana zaune ana sarki ne shi, ana fifita, ana mammatsa masa ƙafafuwansa, ana mammatsa masa hannayensa. Idan zai ci abinci za a zauna a kawo abincin. Ga ruwan wankin hannu daban, in tuwo ne in ya ci a wanke masa hannu. Sannan butar mai gida ba a barinta babu ruwa, idan lokacin sanyi ne kuwa ruwan ɗumi ne a butarsa. Kyautatawa da kulawa dai ba kamar matar Bahaushe. Amma yanzu mu 'ya'yan zamani duk mun lalace, mun fitsare ƙafafuwanmu, shi yasa ake ta samun matsalolin aure. Sai ki ga wai mace wai tana ikirarin ita wayayyiya ce, amma kuma mijinta wai tana ganin wai yarfi ne, jizgi ne, wai ta tsuguna ta ce masa ina kwana. Haba. Kana ganin mata fa a gurin da suka ruɗe akan nace a tsuguna a gaida miji, yo malama ai mazan sai su raina mu kaza kaza. Da Allah dawo hayyacinki. Haba ƴar uwa. Wani ai shine ƙauyanci. Mijinki wanda Allah ya ce aljanna na ƙasan ƙafarki, shine in kika tsugunna masa gwiwa a ƙasa kika ce ina kwana, ranka ya daɗe, sai mutuncin ki ya zube. Wallahi mata ana ƙorafi akan halinmu na matan Hausawa. Girman kai. Mu'amalar aure ta kwanciyar aure, matar Bahaushe ɗauka take in ta kakanta gun mijinta wai mutuncinta ya zube. Subhanallah. Sai dai ki tsaya ki girman kai wai ke sarauniya. Sarauniyar mahaukata? Kina can wata ta ƙwace miji kina ta hauka, kina yawon malamai budin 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 budin. Ai gashi can ya auro wata ta asirce shi. Ba asiri. Ya auro mai kula da shi. Ya auro mai tattalin sa. To don haka ki farka. Wallahi wayewa, cikakkiyar wayewa ita ce ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Ka bi mijinka shine wayewa. Duk wata mace wayayyiya fitacciya wacce za a ce wannan ta fita, ma'ana ta fita ta cika wayayyiya, to ta iya kula da mijinta. Idan mijinta ya dawo gida to sarki ne. Za ki ga ba ta son ya motsa, duk abin da yake buƙata kafin ya nema an masa. Jiransa ma ake zo ya ce a yi. Ta tsuguna ta gaida mijinta abu hannu bibbiyu, duk abin da ya kawo mata ko mun ƙanƙantarsa ta ce an gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya buɗa maka ƙofofinka na halak, Allah ya faranta maka, Allah ya tsare min kai, Allah ya kare min kai. Gobe ba zai ƙara mata ba? Amma na ce a baku kuɗin salon, maza sun ce suna baku rainuwa ce, shi yasa suka daina. Ki daina rainuwa yake ya uwa, ki biyayya, ba kiya biyayya sai san a baki? Girman kai? Wallahi mu cire wannan girman kai, siffa ce ta sheɗan. Ba abin arziki ba ne girman kai. Ya ƴar uwa, ki saki jiki, ki bi mijinki, ki rufe idonki. Ai wayewa shine a ganki kina biyayya aurenki. Har wani ikirari da ake ce wata ɗauki miji uba ta mutu marainiya saboda jahilci, rashin tunani. Allah ya ce ki yi abu, sannan ki ce wanda wai ya ɗauki wannan mutumin da aka ce shine shugabanki, wai kika ɗauke shi matsayin shugaban mahaifinki wanda zai ɗauki majibincin al'amuranki, wai kin cika wai marainiya ki mutu. To wannan jahilci ne.
Duk macen da ta ɗauki miji uba ita ce sarauniya wallahi. Ma'ana ita ce mai hankali, ita ce mai tunani, ita ce mai mutunci da martaba a duniya kuma a lahira ma haka. Rashin tunani ne ai. Shi fa kalmar miji ma a Hausa an samo ta daga asalin majiɓinci, majiɓincin al'amura, ma'ana mai ɗaukar ɗawainiya. Mai ɗaukar ɗawainiya, majiɓincinka. Amma sai a ce wai ke ai duk wanda ya ɗauki miji uba ai namiji hankaka ne, gabansa fari bayansa baƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, mata mun halaka. Mu farka daga baccin da muke mata. Mu kama Allah da gaskiya, mu koma Islamiyya. Rashin ilimi ne wannan fa. Allah ya ce ka yi abu, manzon Allah ya ce ka yi abu, Sayyida Fadima ya Sayyidina Rasulullahi. Sayyida Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya ƙara mana ƙaunarsu da biyayya a gare su, ‘yar gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba wata mace a duniya wacce ta yi gatan Sayyida Fadima. Ba wata mace a duniya wacce take da kyan Sayyida Fadima. Ba wata mace take da asalinta ko dirinta, babu wallahi, kuma ba za a yi ba. ‘Yar gidan Sayyidina Rasulullahi. ‘Yar gidan ƙasaita da isa, Sayyida Fadima, wacce aurenta daga sama aka ɗaura shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ran da za a kai Sayyida Fadima gidan aurenta ya ce mata, "Fadima, ni ne mahaifinki Muhammad mai ceto a ranar alkiyama. Idan baki ba aure ba, ba abin da zan miki. Babu ni babu ki a ranar alkiyama in baki ba aure ba." To ke yar wace ce da ba za ki biyayya aure ba? Sai ku ce ba sa kyautata muku. Ke yar wace ce? Mijin naki ne ya ce ki bi shi? Ba Allah ne ya ce ki bi shi ba? Waye halicce ki in ba Allah ba? Waye cancanta ki bi shi ki so shi, wanda ya baki lafiya, ya baki ji, ya baki gani, baki bashi ko sisi ba in ba Allah ba? Sannan Allah ya ce ki yi kaza, ki ki? Kuma ki ce don wancan ki dama wancan ne ya ce a ibadar Allah, ba Allah ne ya ce a yi ba. Ku zo ku ga yadda ake biyayya aure a gurin Sayyida Fadima. Ke ɗin banza, ki ce ba za ki bi aure ba? Sai an miki kaza, sai an miki kaza, za ki aure har wani condition, ai baya bani kaza, ai baya bani. Har wani ikirari ake wai ana cewa duk wanda ta ɗauki miji uba ta mutu marainiya. Saboda rashin tunani da rashin sanin ilimin addini. Ai wata ɗauki miji uba ce sarauniya. Saboda iyayenmu na da, iyayenmu Hausawa da kakanninmu, tarbiyyar da suka bamu ba haka take ba. Su suna kula da mazajensu, tattali da kula da biyayya. Saboda kullum suna duba Ubangiji. Ɗan aya ɗayan an gaya musu an ce Allah ya ce, su fa sun ɗauke ta kenan da muhimmanci. Gani suke in sun yi kaza sun saɓa wa Allah. Saboda tsabar tsoron Allah. Idan matanka sun kai huɗu, kowacce in ka ta tsuguna a gabanka, mai gida sannu da zuwa, a ya kasuwa, a maka addu'a. In zaka ci abinci, za a ka tuwo gabanka da ruwan wanke hannu. In ka ci a wanke maka hannunka. Idan kana zaune kana hutawa, haka za a zauna a gabanka, Alhaji barka da rana, ana mammatsa maka jikinka, an mai da kai sarki. Idan kana zaune zafi ake fifita, za ka ga ana taimaka cikin mutunci da girmamawa. Iyayenmu na da. Saboda soyayya, butar mai gida ba a barinta babu ruwa. Kuma in za a ajiye sai an rusuna, saboda gani suke Allah yana kallon su. Butan miji wannan in za a ajiye sai an rusuna, tsuguna ake ajiyewa. Saboda gani suke yi, ai Allah yana kallon su. Kuma in ba su tsuguna ba sai a gabansa kenan za su tsuguna, in baya nan ma su tsuguna masa. Amma mu yanzu saboda rashin tunani da ƙauyanci, kuma ki dinga tunanin ke wayayyiya ce. Wai mijinki wai kin fi ƙarfin ki tsuguna ki gaishe shi. Kin fi ƙarfin kwanciyar aure wannan ki suke ga ai wannan wai yarfi ne. To wallahi ke ce ‘yar uwa ya ƙauye. Cikakkiyar wayewa, ki kama mijinki idan yana gida, ki tarairaye shi, ki shagwaɓa shi, ki kula da shi, ki ba shi girma da mutunci, ki kula da shi, ki ja shi a jiki kamar ɗan jariri. Kar ki zauna a hidimar mijinki har sai ya fita. Shine kika cika wayayyiya. Yawwa. Kuma kika cika mace cikakkiya, babban mace ake cewa Hajiya Hajjaji Makatto, kin cika hajiya. Amma kin bar gidanki, kin kasa tsare gidanki, kuma ki dinga tunanin wai kin waye? Wayewa ina? Mijinki ba kya ransa? Baya tuna ki ya farin ciki? Ai baki cika wayayyiya ba. Wayayyiya shine kullum mijinki aji yana zancen ki, kina zuciyarsa. Daga ina kike wance, ina zaki wance, saboda tsabar kyautatawa da biyayya. To ko asirin da ake cewa ya asiri, ai asiri, asiri ba biyayya ai baya aiki. Baya aiki wallahi. Wannan shine maganin ki da zaman gidan miji. Akwai wata baiwar Allah.
Muna lectures muke magana biyayya aure da kaza ka ci. Malama, ai yanzu mun girma. Na ce, kin girma da me? Ta ce, to ai ga yara, gashi mijin ma bai damu ba. Na ce, wa ya gaya miki? Ta ce ita haka take gani. Na ce, to abin da za a yi yanzu, waya ki da ka ta ce akwai katin, to tura masa message ki ce masa, masoyi na, abin alfahari na, ina maka fatan alkhairi, ina son ka, ina ƙaunar ka, dan Allah ka dawo da wuri. Tana tura masa, nan da nan sai mijin ya kira ta, ya ce, a'a masoyiya, ya kike? Me aka tanadar min ne tun na ji an kira samu ne? Kawai murna matarsa inda ta tsoma ranta. Ta ce wallahi. Ya ce kina? Na ce ina gidan biki. Ya ce to yaushe zaki da? Ta ce ni ko yanzu ma ci ba yanzu ɗauke ki. Ta ce rabanta da ta hau gaban motar mijinta ta manta, amma sai gashi ya zo ya ɗauke ta. Ta min waya ta ce min, malama, ba mu koma gida ba sai da muka tsaya muka siyayya, ya siya min kaza, ya siya min kaza. Daɗi yake ji a ransa. Yau wance ce ta kira shi a waya. Kun ga duk suna so kuke toye musu haƙƙinsu. Ku sai dai ku ai muku. To yanda in an miki kina jin daɗi, shi ma in kin masa zai ji daɗi. Ƴan uwa, dan Allah mu gyara. Wallahi mijinki shine abin tattalinki, shine abin alfaharinki. Kuma in kin bi mijinki shine kika cika mace. Ba wani girman kai da zaki akan biyayya Allah. Sai da faɗi ma gidan Sayyidina Rasulullahi ta fi kowace mace kyau, ta fi kowace mace asali, ba sai an gaya muku ba. Matsayinta da isarta a sama aka ɗaura aurenta. Ita ce shugaban matan gidan aljanna wallahi. Shugaban matan da suka yi biyayya aure, ita ce shugaba. Ta fi kowa biyayya aure. Sai ke yan waye, ke me kike da shi? Ke awa? Ita ce masu duniya, ita ce masu lahira. Mahaifinta ne mai duniya, mahaifinta ne mai lahira, amma ta ba aure. Sai ku a dinga zuga ku ana ce muku wai namiji hankaka, gaban sa baki bayan sa fari. Saboda kun cika ku ba ku da hankali. Wanda take baki shawara ki ka a raina kin nan, in ta ganta ita a gidan ba ta da kima, ba ta da mutunci, tana ta fighting akan mijin ya iya biyu, ke kuma tana ta zuga ki. Ƴan uwa, mu dawo hayyacin mu, mu bi Allah, mu bi manzon Allah kafin lokacin da dama ya zo mana. In kika yi biyayya aure kika samu aljanna, kin wuce gurin. Duk zaman da zaki a duniya burin ki kenan ki shiga aljanna. Dan Allah maza, ko kuma ku ci gaba da koma ƙoƙari, ku ci gaba da. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallim tasliman ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ine muku fatan alkhairi, sannan kuma ina ganin saƙonnin tambayoyinku, kuma ina mai bada haƙuri akan wasu tambayoyin da wasu suke turowa ba a ba su amsa akan lokaci ba. To akwai yanayin uzurarruka da abubuwa, amma ala kulli halin mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku abin da ya kamata mu gaya muku a duk sanda kuka kawo mana tambayoyi. Sannan kuma mata sun kawo tambayoyi da yawa, sannan mazan ma sun kawo tambayoyi da yawa. Kowane ɓangare akwai abin da yake magana a kai. Amma haƙiƙanin gaskiya, a cikin tambayoyi da bayanan mutane ba abin da ya ja hankalina kamar yadda mutane gurin guda shida suka turo min da saƙon tambaya akan hukuncin matar da ta yi auren kisan wuta da mutum, alhalin ya aure ta ne shi lillahi billahi. Menene makomar matan da suke auren kisan wuta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa kullum ƴan uwa ake cewa a yi haƙuri da juna, a yi haƙuri da juna, saboda zaman aure in aka zauna, duk lokacin da aka ce an rabu, an yi saki har guda uku, Allah baya son saki duk da shi ya halatta shi. To daga baya za ku ga Allah ya jarabci waɗannan bayan Allah da son junansu. Shi yasa kullum ake so a yi haƙuri, da haƙurin da rashinsa wallahi taƙi ne ƙanƙani, amma sai mu kasa. Wanda wannan sa kai a halaka ne, shi fa aure gaba ɗayansa ibada ne, neman dacewa da gidan aljanna ne. Ba abin da yake saurin bawa mutum damar shiga aljanna irin aure, babu abin da kuma yake saurin kai mutum wuta irin aure. Domin duk abin da kai a gidan aure na alkhairi, ko motsi kika yi mijinki ya ga kin burge shi, a cikin lada kike. Kazalika duk abin da kika yi na zunubi shi ma Allah zai fushi kuma zai sa miki saboda ke mata aure ce. Kuma an alakanta aljanna ki a ƙarƙashin biyayya a cikin wannan gidan aure. Akwai wani bawan Allah